Hakan na iya faruwa ne a cikin fina-finai da muke gani, amma kuma sai dai hakan na iya faruwa a zahiri bisa son zuciyar wasu daga cikin 'yan siyasa. Tuni dai kamar yadda ya saka wannan labari, shugaban ƙaramar hukumar Zaria ya ɗauki nauyin 'yan daba domin su hallaka ni, in ji Murjanatu Goga. Wato da yammacin jiya Juma'a an samu tashin hankali a fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau yayin da Hajiya Sa'adatu Dukun Bauchi ta kai ziyara domin taya sarkin murna cika shekara 60 da haihuwa a cikin duniya, tare da miƙa masa takardar shaidar sarauta ta samu daga Sarki Juma'a. Shugaban mata ta APC a Zaria, Murjanatu Goga, ta shaidawa Dimokuraɗiyya TV cewa wasu daga cikin matasa sun yi yunƙurin kai mata hari a lokacin ziyarar tata. Sa'annan ta sake bayyana cewa shugaban ƙaramar hukuma wato na Zaria, Honorable Jamil Ahmad Jaga ne ya ɗauki nauyin 'yan daba tare da 'yan sara suka domin su zo su kashe ni har zuwa lahira, wato in ji Murjanatu Goga kenan. Ta ƙara da cewa hujjoji a bayyane suke cewa an zo ne don a kashe ni saboda an rako Hajiya Sa'adatu Dukun Bauchi, kwamishiniyar ƙidaya ta ƙasa reshen jihar Kaduna, don shi ne ya yi faɗa tare da ita. Mai zargin ta buƙaci hukumomin tsaro domin su gudanar da bincike domin gano gaskiyar abin da ya faru tare da ɗaukar mataki da kuma doka kan duk wanda aka samu da hannu kan wannan aika-aika. Har zuwa lokacin wallafa wannan rahoto, babu wata sanarwa daga hukumomin tsaro ko kuma daga waɗanda aka ambata kan wannan zargi wato da Murjanatu Goga take yi, wanda za mu iya bayyana cewa siyasa ba abin da baya iya faruwa a cikin siyasa, sannan kuma siyasa ba abin da baya iya aikatawa ba a cikin siyasa. Na farko, siyasa mutum kan iya yin faɗin abin da ba shi ne abin da ya faru ba domin gyara siyasar shi. Na biyu, siyasa mutum kan iya aikata abin da kasance na kuskure ne domin ya ga cewa gyara siyasar nashi, kama da kisan kai ne, hallaka mutum ne, ɓatar da mutum ne, kai abubuwa da dama za a iya aiwatarwa domin kawai a ga cewa an samu abin da ake buƙata a cikin siyasa. Kaso 100 na 'yan siyasa, za mu iya bayyana cewa kaso 60 ko 70 ma gaba ɗaya ba su yarda da cewa ba Allah ke ba da mulki, wanda ya samu Allah ya bashi, wanda bai samu ba Allah ne bai so ya samu wannan mulki ba. Abu ɗaya suka yarda da shi, dole su samu mulki in suna buƙata ta ƙarfi ta yaji, su bi hanyoyin da ya kamata da kuma hanyar da bata kamata ba domin kawai a samu wannan karagar mulki. Za mu iya bayyana cewa dai wannan zargi ta babu tushe, sannan kuma babu tabbaci a cikin shi, domin babu wani rahotanni da ya fito daga inda ake zargi ko kuma dai daga hukumar tsaro wanda suke bincike akan wannan lamari. Murjanatu Goga dai ta bayyana wannan ne a social media bisa tana ganin cewa ita ma zargi take, ba ta da tabbacin ga wanda ya turo su, sai dai tana tsammanin cewa ga wanda ya turo su. Wannan shine abin da ya faru. Tana tsammanin cewa Honorable Jamil Ahmad Jaga ne ya ɗauki nauyin wato wayannan mutane domin su sassara ta sannan kuma su aika ta zuwa lahira, domin me su kaɗai suka san me abin da ya faru tsakanin su. To.